على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار، فنعم أجر العاملين. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله، وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله من يتخذ منكم وليعلم الله من يؤمن بالآخرة.
في شك.
وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء، والله لا يحب الظالمين.
Zai kai. In ka riƙe wannan ba zai wadatar ba.
Wannan na waje ne kawai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah maɗaukaki da ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, ɗaya daga cikin ɗakunan Allah, ba don komai ba sai don gabatar da wa'azi na addinin Musulunci. A ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na wannan gunduma na Rigasa, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala dukkan abin da za mu tattauna ya amfane mu duniyar mu da lahira. Sannan muna roƙon Allah kurakurai, Allah muke roƙo ya gafarta mana ya yafe mana. Kamar yadda aka sani, wannan ƙungiya mai albarka dukkan rana irin ta yau, ranar Alhamis, tana shirya wannan wa'azi a cikin wannan anguwa mai albarka. Ana zazzagayawa masallatai domin gabatar da wannan alkhairi, dan alkhairin ya game al'umma gabaki ɗaya. To a taƙaice ‘yan uwa, kasantuwar ba wani maudu'i ne takamaimai aka bani ba, amma zan ɗan yi tsokaci akan wasu masail da musamman a wannan zamani da muke ciki Suka addabi al'umma, musamman abin da ya shafi ɗaliban ilimi da ma malamansu, wanda gaskiya ni dai a irin mahangata wannan matafiya da aka ɗauka ba zai haifar wa da musulmai ko musulunci da al'ummar musulmai ɗa mai ido ba. Yau wasu fitintunu da suka tinkaro mu, wanda muna kallo ga fitintunu da yawa daga wajen cikin daga waje, ga fitintunu da yawa na aƙidu, miyagun aƙidu da suka kunno kai, ba abin da suke so sai sun ga bayan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wai a maimakon a irin wannan lokaci da aka taso al'umman manzon Allah a gaba gaba ɗaya, aka taso ahlus sunna masu ƙoƙarin koyi da manzon Allah a gaba, ana so sai an ga bayansu. Ga wasu sun ja suna cewa hadisan annabin ma gaba ɗaya ƙarya ne. Ga wasu sun zo da sunan addinin musulunci suna bautan shehunansu. Ana iya cewa kowa Allah ne, suna iya cewa shehunsu Allah ne, shi yake kashewa, shi yake rayawa, shi yake azurtawa, shi yake talautawa, shi yake ba da lafiya, shi yake sa rashin lafiya. Duk a irin wannan zamanin wannan al'amari ya zama ruwan dare a cikin wannan al'umma. Maimakon ahli sunna mu haɗa kanmu mu tunkari wannan bid'ar, sai ga wata fitina mafi girma kuma da ta faɗo cikinmu. Ita ce sai aka samu wasu mutane sai suka ware kansu, suna ganin masu kaɗai ne ahalus sunna. Don haka yanzu akwai malaman sunnan da sun jijja musu layi, sun fitar da su daga sunnar cewa 'yan bid'a ne. Wanda kuma idan muka kalli wannan al'amari, gaskiya hatsarin al'amarin yana da yawa, musamman yanda al'amari ya kai yanzu muna wani zamani na social media wanda duk abin da aka yi kai ka ce yanzu an yi shi a gaban kowa ne. Malami na fitowa yi magana, cikin 'yan mintuna wannan maganar za ta karaɗe duk inda baka yi tsammani ba, cikin ƙasa kai har wajen ƙasa. Kamar yadda muka sani, ga fitintunun ila wasu lokuta a baya can an samu wasu manyan malamai a garin Kano sun gayyaci ɗaya daga cikin manyan maluman sunna a Najeriya, wanda muryar shi ta wuce Najeriya kaɗai, ta game kusan ka iya cewa in yayi magana muryar shi ta karaɗe duniya gaba ɗaya. Wasu malamai cikin manyan malamai a garin Kano suka gayyaci wannan bawan Allah don ya je ya gabatar da wasu laccoci, ya yi muhadarori, alkairan da yake yaɗawa ya ishe al'umma. Wai gayyatan wannan malami da wa'innan malamai suka yi sai ya zama tashin hankali a cikin al'umma, sai ya zama abin cece kuce. Hasali ma har wasu suka fito sun cire wannan malami da malaman da suka gayyace shi, sun ma fitar da su daga ahlus sunna. Wanda fa su wa'innan malaman da suka cire wa'innan malaman a sunna, wallahi albarkacin wa'innan malamai ake suke ci. Dan ba don wa'innan malaman da gwagwarmayar da malaman suka yi ba, su da ba su ma kai matakin har su iya zama a wata kujera da sunan ilimi ko da sunan da'awar sunna har su tara mutane su ce a saurare su. Wa'innan mutanen su suka kai, su suka zama sila sanadin ɗaukakan wa'innan mutane. Amma sai aka wayi gari yawan an kai wani mataki, shi wannan malami duk inda ya zauna ya kafe lasifika, ba wa'inda yake ya tasa a gaba, musamman musamman shi wannan malami Dr. Ahmad Gumi, Allah ya tsara tsare shi, ya ƙara mai ƙwarin gwiwa akan ayyukan da yake yi na alkhairi. Da ya zauna kullum maganganu Cewa wani ɗan ikiwan ne, wani ɗan kaza ne, wani ɗan kaza ne. Wanda wannan ikiwan ɗin da ake ta magana a kanta, da yawa fa al'ummar da ake rayuwa da su ma da yawa ba san me ake ce ma wannan ikiwan ɗin. Amma ga matsala, wa'incan sun ware gefe suna tarba mutane da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗungurungum sun ce hadisan ƙarya ne. Kuma abin da zai baka mamaki, mutane suna tabin wa'innan mutane, suna ta ribatan mutane don suna sanya wa mutane shubuhohi kan cewa ai hadisan ƙarya ne, ai Bukhari da Muslim su suka zauna suka tsara al'amarin da suka tsara. To yau sai aka wayi gari, kaɗai dan wannan malami ya zo ya ce a irin ƙasar mu Najeriya babu abin da ya dace da mu sai mu tsaya a mazhabar mu ta Malikiya. Menene aibi a cikin wannan magana? Abinda malamai suka yi ittifaki shine, yau idan da za mutum zai ce zai bi mazhabar Malikiya, duk abin da ta karantar zai bi karantarwarta, shin idan ya mutu ba zai shiga aljanna ba? Ko ko a'a, yau dan mutum ya zo ya ce a yi Malikiya, shi kenan ya zo da wani aibi, ya zo da wani tashin hankalin da zai ɗaga wa mutane hankali? Kuma akwai hikima cikin wannan al'amari. Yanzu da suke ta da'awan cewa ba zai yiwu a tsaya a Malikiya ba, ba zai yiwu kaza ba, ba zai yiwu kaza ba. Yau fa da a ce wata matsala za ta same su, su je kotu a ce za a yi musu shari'a da abin da ya shafi addinin Musulunci, a kan ka'idar mazhabar Malikiya za a tattauna akan wannan matsalar. Yau da zaka ce ai mazhaba kaza, alƙalin ba ruwan shi da mazhabar da ka zo da ita. Me zai tambaye? Ka'idar akan Malikiya aka ɗora tsarin tafiya, saboda ƙasar akan Malikiya aka ɗora mutane, karantarwar Malikiya suke kai. Tun yaro na ƙarami, tun daga Islamiyya za a fara karantar da shi mai ƙawa'id, Ahalari, Ishimawi, Iziya, Risala. Duka wa'innan littattafan suna tafiya ne akan mazhaba ta Imamu Malik, Allah maɗaukaki ya mai rahama. Ba laifi ba ne dan mutum ya yi wasu mazahib ko ya ɗauki wani ra'ayi na wasu mazhabobi, amma dan mutum ya zo ya ce a yi Malikiya, menene aibi a wajen wannan mutum? Yau gashi hatsarin da muka tsinci kanmu sakamakon maganganun da wannan malami ya kullum magana, kullum magana. Yau gashi abin ya zama har an kai mataki a social media, abin ya kai maganganun babu daɗi, har ta kai irin maganganun da wanda ba musulmai ba ma in suna ji sai dai su yi mana dariya. Saboda wancan malami yana da ɗaliban shi sun ja suna jiran wannan ya yi magana a mayar mai da raddi, su ma wa'incan sun ja suna jiran wannan ya yi magana a mayar mai da raddi. To don girman Allah ‘yan uwa, yaushe ne addinin zai kai inda ake so a kai? Yaushe ne za a iya cewa an kai ga cin nasarar inda ake so a kai? Wanda fa in muka kalla al'umma yau a matakin da muke ciki, mutane suna so ne, suna neman suwaye za su zauna su karantar da su sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A irin ƙasar da muke rayuwa fa, wallahi a cikin kaso 10 cikin mutanen da suke rayuwa a wannan ƙasa ta mu Najeriya, wallahi kaso sama da 8 ba su fahimci me ake cewa sunnar Manzon Allah. To a daidai lokacin da malamai ya kamata su yi haƙuri, su samu juriya, su ɗora mutane akan karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan fahimtar magabata na ƙwarai, a daidai lokacin kuma aka koma babu abinda yake gaban malamai sai raddi. Wallahi wani malami yake cewa, kuma wannan maganar wallahi haka take, duk malami ko ɗalibin da ya ce shi yanzu ba abin da ya tasa a gaba sai raddi, su ne 'yan jarhu wat ta'adil, wannan ya yi daidai, wannan bai yi daidai ba, aikinsu kawai sun zauna su gano, a zauna a ci karatun malam wani, Ina yayi kurakurai, a fito a gaya wa duniya kurakuran shi. Abinda zai baka mamaki, idan da malami zai zauna ya yi karatu na tsawon awa ɗaya, a cikin awa ɗayan nan ya faɗi alkhairi na minti 50, amma a samu tuntuɓan harshe da kurakurai na minti 10, duk wancan minti 50 ɗin aikin banza ne. A yanzu minti 10n da ya samu kurakurai a kansu za a zo a kafe kyamara, a zauna a tara ɗalibai, a ce musu, kun ji ko, a guri kaza ya ce kaza, kun ji ko, ai dama mun ce mu kaza, dama ba ahli sunna ba ne, dama ba kaza ba ne. A daidai lokacin da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana cikin tsananin jin kishi na neman masu da'awa na gaskiya, wa'inda suka tsaya akan Alkur'ani da sunnar Manzon Allah akan fahimtar magabata na ƙwarai, wanda suke samo fahimtar su daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarƙashin malaman da suke ƙoƙarin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al'umma fa abin da take nema kenan. Yau sai aka wayi gari an ajiye wannan tsarin. A'a, yanzu ina malami yayi kuskure, bari a ɗauko kurakuran shi a yaɗa wa duniya, dama mun gaya muku ai ba ahalin sunna ba. Wanda duka magabatanmu na ƙwarai, a ƙa'idar ahalin sunna, abin da magabata suka tafi akai shine kowa yana iya yin daidai kuma yana iya yin kuskure, in dai wannan mutumin ba annabi ba ne kuma ba manzo ba ne. Amma kaf tun daga kan sahabban manzon Allah, tabi'ai, tabi'u tabi'ina, har zuwa ran da za a naɗe ƙasa, duk yadda mutum ya kai da kirki da tsoron Allah da biyayya, dole yana da daidai kuma yana da rashin daidai. Amma me yasa muke yi wa malamanmu na sunna biyayya? Saboda muna da yaƙini, muna da tabbas cewa alkhairansu ya fi sharrunsu yawa. Tunda ko alkhairansu ya fi sharrunsu yawa, don haka muna roƙon Allah ya nuna mana alkhairan mu bi, sannan ya nuna mana kurakuran mai musu addu'a Allah ya yafe musu kurakuransu. Dama mun san me wa'innan mutane ba ma'asumai ba ne. Imam Malik, Allah ya ƙara mai rahama, yake cewa kowane mutum wata rana yana tsaye a daidai kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa kun ga kowane mutum ana iya karɓa daga gare shi kuma ana iya barin mai kayan shi. Sai ya nuna kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yake cewa sai wanda yake kwance a wannan kabarin shi kadai ne ya in ya faɗi, ka gane ko baka gane ba, ka fahimta ko baka fahimta ba, matuƙar kana neman zaman lafiya to dole ka sallama mishi. Su kuma wa'innan malamai da muke musu biyayya tun daga kan sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'ina, musamman wa'innan a'immatul arba'a, wanda mu abin da muka taso, mun taso a ƙarƙashin karantarwa ne ta mazhabar Imamu Malik. Shi sa duk wanda zai zama malami a ƙasan Hausa ko a Najeriya, dole kafin ya san wasu masail na ilimi, dole akan masail na mazhabar Malikiya ya fara sani. Dan tun inda ya je Islamiyya, to abinda za a fara karantar da shi kenan har duk inda zai je a matakin karatu. Sai dai in ya girma ya zama ɗalibi, babban ɗalibi, ko ya kai matsayin malami, zai iya leƙo wasu mazahib ko wasu masail wanda suna wajen Malikiya. Ko ba laifi ba ne hakan, amma ba zai zama kuma cewa ya zama abin rikici ba, dan wane ya ce a yi Malikiya, ko wane ya ce kaza, wane ya ce kaza. Ɗan uwa, a irin wannan hali da muka tsinci kanmu, gaskiyar lamari muna da buƙatan haɗin kai, matuƙar haɗin kai. Kuma abin da zai baka mamaki shine wai yau duk mutumin da ya zo ya ce a'a, wannan abin da ake faɗi kuskure ne, ba daidai ba ne, malami ya zauna.
Kai, Allah, yaran nan suna ɗaukan surutun ya yi yawa.
Wai yau an wayi gari idan malami ko wani ɗalibi ya fito ya ce kai, wannan abin da ake yi ba daidai ba ne, Bai kamaci al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan tsarin ba. Wasu ya fito a ce ai jahili ne, ai bai ma fahimci sunna ba, tunda har zai fito ya ba irin su wa'innan malaman kariya, suna kira cewa a zo a haɗu, da haka dole a tsaftace. Ba zai taɓa yiwuwa ba a ce a dole sai dai an in ka ce ba daidai ba ne, to a kayi kuskure, kai baka ma fahimci addini ba, jahilci yasa ka faɗi wannan magana. Wanda yau ga halin da muka tsinci kanmu a yau, an kai matakin da kamar yadda na faɗi a baya, har abin ya kai matakin yanzu ba maganan ilimi ake yi ba, magana ta kai matakin cin mutunci, zagi, wa'incan su gaya ma wa'innan magana na cin mutunci, wa'innan su ma su fito su gaya ma wa'innan maganganu na cin mutunci. Yaushe ne za a iya kaiwa? Wani malami yana cewa wai fa kaifa tablugul bunyan wa anta tabni wa ghayruka yahdum. Yaushe ginin zai kai ƙarshe? Yaushe za a gama? Kai ka zo ka yi gini, wannan ya rusa, ya yi gini, kai ka rusa, ka gina ya rusa, ya gina ka rusa. Yaushe za a gama? Wanda yan uwa magabata ba inda za a ce mun ana in kana karatu za ka ga masail, akwai khilaf da yawa tsakanin malamai. Wannan malamin ya fahimci kaza sabanin abin da wannan ya fahimta, amma hakan fa bai sa sun rabu ba, hakan bai sa sun ware ba. Wane yana ganin a'a ba daidai ba ne abin da wane yake kai, wane yana ganin a'a ba daidai ba ne. Don Allah tsarin da ya yi dan adam dama fa bai yi tsarin cewa dan adam zai haɗa kanshi, za a haɗa kai akan matsala guda ɗaya ba. Abin da ake da buƙata shine aƙida ta zama ɗaya, cewa ni ina da awar sunna, kai kana da awar sunna, to ba zai ba matsala ba ce dan mun samu matsala akan wasu masail, to sai mu yi majunan mu uzuri, matuƙar aƙidar mu ta zama ɗaya. Dan Allah subhanahu wata'ala yake cewa dan ya san cewa ba zai yiwu al'umman nan ta zama abu ɗaya ba akan a ce kowa abin da ya fahimta haka haka wani zai fahimta. Tun da sahabban manzon Allah da suka fi kowa alkhairi suna da ra'ayoyinsu, ashe ba zai taɓa yiwuwa a wayi gari a ce wai daga baya wai za a zo a dunkule a zama ɗaya ba. Allah subhanahu wataala dan ya san za a iya samun bambanci, sai Allah yake cewa wa ati'u Allah wa ati'u rasula wa la tanaza'u.
وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ati'u Allah wa ati'u rasul, ku bi Allah, ku bi manzon Allah. Yana ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine ƙa'ida da'a ga Allah, shine duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara ya zo a cikin Alƙur'ani, ka bi wannan abin na umarni ko na hani. Idan na umarni ne, ka aikata shi gwargwadon iyawanka. Idan na hani ne, ka bar shi gaba ɗaya. Sannan ka yi wa manzon Allah biyayya ta hanyar ka yi imani da duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, ka yadda shi annabin Allah ne, babu wani annabi bayan shi. Daga ran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, Allah ya kulle ƙofan annabta da manzanci. Duk wanda ya zo ya ce shi annabi ne bayan Annabi Muhammad, to wannan mutum ya fita daga musulunci, wannan mutum ya zama ƙarshen maƙaryaci daga cikin maƙaryata. Domin me? Allah subhanahu wata'ala ya kulle annabci da manzanta da Annabi Muhammad. Don haka ka yi imani cewa manzon Allah tun daga ran da ya zo, shine malamai suke cewa tauhidin risala, ka yadda cewa ba wani annabi daga ran da annabi ya zo har zuwa ran da Allah zai nannade ƙasa, ba wani annabi bayan manzon Allah. Sa'annan Ka yi imani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk abin da Allah ya aiko shi da shi na sako ya isar. Babu wani alkhairi face kafin manzon Allah ya bar duniyar nan ya gaya wa al'umma dan su aikata su samu alkhairin a lahira. Babu wani sharri face manzon Allah sallama ya nuna ma al'umma dan su guji wannan sharrin, dan kar su faɗa shi duniyarsu da lahirarsu. Sa'an nan manzon Allah sallam yana da haƙƙi a wajen duk wanda ya ce Muhammadun Rasulullah. Malamai suka ce yana da haƙƙi guda huɗu, shine da'atuhu fi ma amara, wa tasdiquhu fi ma akbara, wa ijtinabi ma naha anhu wa zajara, wa alla yu'budu Allah illa bima shara'a. Shine kai wa manzon Allah biyayya cikin duk abin da yayi umarni, sawa'un ka gane umarnin ko baka gane ba, in dai ya zo daga manzon Allah ka sallama. Wa tasdiquhu bima akbara, ka gaskata duk labarin da manzon Allah ya bayar. Shi ma malamai suka ce manzon Allah ya ba da wasu labarai kafin zuwan shi, kamar irin hadisan da ke cewa kana fi man kana qablakum, ya kasance cikin mutanen da suka rayu kafin ku. Kun ga lokacin shi baya nan, amma kuma ya ba da labari, to dole ka yi imani. Sannan manzon Allah ya ba da wasu labaran ababen da za su faru lokacin kuma baya nan, ya wuce, shi ma dole ka yi imani, kamar irin hadisan da manzon Allah sun yake cewa a ƙarshen duniya kaza zai faru, irin hadisin sinfanu min ahlin nari lam arahuma qat, qaumun ma'ahum siyadun ka aznabil baqara yadribuna biha an-nas, wa nisa'un qasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ala ru'usihinna ka asnimatil bukutil ma'ila, la yadkhulna al-jannata wa la yajidna rihaha, fa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza. Manzo Allah sun yake cewa akwai siffofin wasu ƴan wuta guda biyu ba mu gansu ba, lam arahuma kat, ba mu gansu ba har yanzu. Kenan me nan gaba za a yi su. Sai annabi ke cewa za a yi wasu mutane, qaumun ne ma'ahum siyadun, suna riƙe da wasu manyan bulala ka aznabil baqara, girman bulalan annabi ce kamar bindin saniya, ya diribuna bihan nas, za su dinga dukan mutane da su. Annabi ya ce wayannan mutanen kun gansu yan wuta ne. Sifa na biyu sai ce wa nisa'un qasiyatun, za a yi wasu mata qasiyatun, suna da kaya a jikinsu, amma ariyatun kuma kamar tsirara suke yawo. Annabi ce ga kaya amma kuma tsirara suke. Ma'ilatun, wa'innan matan karkatattu ne, mumilatun kuma suna karkatar da duk wanda ya kai hankalin shi gare su. Annabi ya ce za ka ga a kansu akwai wani abu kamar tozar raƙumi. Sai annabi ya ce la yadkhulna aljanna, ba za su shiga aljanna ba, wala yajidna rihaha, ko kanshin aljanna ba za su ji ba, domin kanshin aljanna ana jiyo shi daga tafiyar kaza da kaza. A wata riwaya ya ce idan ra'atuhunna, in kun gansu, al'inuhunna, ku tsine musu, fa innahunna mal'unatun, domin su tsinannu. To kun ga me? Ai annabi bai gansu ba, amma kuma ya ba da labari. To me haƙƙi a wajen musulmi? Ya sallama, tun da maganar ta fito daga bakin manzon Allah, sam'an wada'an, ya ji ya bi. Shine tasdiquhu fi ma akbara, gasgata labaran da manzon Allah ya bayar. Shin labarin yayi daidai da hankalinka ko bai yi daidai ba? Abinda zaka duba ka bincika, shin tabbas annabi ne ya ba da labarin? Magana ta gama. Sa'an nan wajtina bima naha anhu, da nisantar duk abin da manzon Allah ya hani, wa zajara ko ya tsawatar. Wa Allah yu'budu illa bima shara'a, da sharadin cewa mutum ba zai bauta wa Allah ba sai da abin da manzon Allah ya tsara. Shari'ar da manzon Allah ya zo da ita, akan ta mutum zai rayu, to zai samu tsira. Shi sa malamai suka ce duk bautar da bawa zai yi, in dai yana neman lada a gurin Allah, to bautar nan ya kamata ta cika sharuɗa guda biyu. Na farko, a sami ikhlasun niyya wa mutaba'atir rasul. Na farko, ya zama mutum yayi dan Allah, wannan bautar da yayi yana nufin Allah ne shi kadai. Na biyu, ya zama ya dace da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wannan aikin da yayi. Domin me? Wa Allah ya aiko duniya ya nuna wa mutane yadda za su bauta mishi? Manzon Allah. To kaga idan kana neman zaman lafiya, to kar ka bari Kai overtaking ɗin manzon Allah inda ya ce ka tsaya. Ko malam mai Akhdari ya ce wa ya kifa inda amrihi wa nahyi. In mutum yana neman zaman lafiya, ya tsaya inda aka umarce shi da inda aka hane shi, to zai zauna lafiya. To kenan duk inda manzon Allah ya ce a tsaya, a tsaya gurin. To sannan ne ana maganar yanzu mu ba za mu iya fahimtar wasu ababe da manzon Allah ya faɗi ba, dole sai mun koma yaya magabata na ƙwarai suka fahimci abu. Ko magabatan mu na ƙwarai ɗin nan su ne sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'ina. Yau idan aka ce ga Imam Malik ya faɗi magana, don girman Allah, yau da fahimtar Imam Malik ga hadisin manzon Allah da fahimtar malamin yau, wace fahimta ne ya kamata ta kuma mutum natsuwa ya ɗauke ta? Wanda fa shi ana cewa an haife shi hijira tana shekara 93, yana ya jiyo ƙanshin annabta, ya ji annabi bai bar duniya da shekara 100 ba ka haife shi. Sannan ya rayu a garin Madina. A daidai lokacin da yake rayuwa ya ga ɓurɓushin sahabban manzon Allah, dan ya ga waɗanda suka ga sahabbai. Shi sa zaka ji malamai suke cewa Imam Malik shi kaɗai yake da wannan daraja. In wata mas'ala ta sai ka ji ya ce mu haka muka ga ana yi a garinmu. Wani gari yake ne? Madinatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace haka muka ga manyan malamai suna yi. So su waye manyan malaman? Tabi'ai wanda suka yi karatu a gaban sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace haka muka ga suna yi. Ba wanda cikin wa'annan a'imma yake da wannan darajar sai Imam Malik. Yace mu da muka taso haka muka ga manyan malamai a garin mu suna yi. Kaga cewa me yau in a ce ga Imam Malik ya ba da fatawa, yau fa an wayi gari saboda tsabar rashin kunya na ɗalibai, Imam Malik zai yi magana sai a ce Imam Malik ko Imam Malik aka aiko mana shine annabi. Wannan rashin kunya ne. Ya kamata wannan mas'alar har an kai wa matakin da ana yi wa ahli sunna gori, ana cewa ana samun marasa kunya ne a cikin ina, a cikin ɗaliban sunna. Saboda ma ɗalibin sunna sai ga bai jin kunya, bai jin kunya ya yi kacce-kacce da malamin da kila ya karantar da malamin shi ma. A aƙida wannan malamin ya mutu sama da shekara 1000 ko ɗaruruwa. A saboda kawai malamin shi ya gaya mai wannan malamin yana da matsala, maimakon ya kamata ne sai ya bincika shi ma a matsayin shi na ɗalibi, ya bincika ya aka yi malamin ya gano yana da matsala, shi ma sai ya bincika. Sannan wa'innan malaman fa da suke ta maganan su wani ƴan ikiwan ne, su wani kaza ne, su sun takure ɗalibansu cewa wai ɗaliban kar su je wajen malam wani su yi karatu, kar su je wajen malam wani su yi karatu. Su kuma lokacin da suke karatu har a gaban ƴan ɗariƙo sun yi karatu a garin nan, duk mun san haka. To ƴan uwa, gaskiyar magana shine idan muna neman zaman lafiya, wannan fitinar da ta kunno kai ta wancan malamin da ya zo ce wai abu malikiya, a'a dan ikiwan ne, dan wane ne. Yau fa har ɗaliban ilimi ba kowa ba ne za ka ce mishi ikiwan. Wani ma sai ya tambaye ka wai su waye ikiwan din, wani ma sai ya tambaye ka wai su waye yan ikiwan ɗin. Sannan hasali fa malaman yan ikiwan ɗin nan wa'inda ma suke ganin akwai matsalar, a ƙarshe dai sun musu hukunci ne da yan bid'a ne, mu je a haka ko. Amma akwai wata magana, wani abin nan da na karanta, Nasiruddin Albani, Allah ya mai rahama. Nasiruddin Albani yake cewa a wannan karnin da muke ciki, shi bai ga wani mutum da ya fassara la ilaha illallah yanda take ya ba ta haƙƙinta ba kamar Sayyidul Qutb. Wannan Sayyidul Qutb din ba su ne dai mutanen da ake ce musu yan ikiwan, mutanen banza, mutanen kaza. Malamin da muke ji da shi, ƙarshen malaminmu wanda muke ji da shi a Najeriya, ba shi wani Sheikh Abubakar Mahmud Gumi? Ko muna da wani sama da Malam Abubakar Gumi? Malam Abubakar Gumi a cikin littafin shi Raddul Azhan.
A ƙarshe da yake bayanin malaman da ya fa'idanta da su, bayan ya kawo maganganu akan Bin Baz da shawarwarin da Bin Baz ya bashi, a ƙasa sai ya kawo maganar mai ya fa'idantu da Fi Zilalil Qur'an, matuƙar fa'idanta. Waye rubuta Fi Zilalil Qur'an? Ba sai da ya rubuta Fi Zilalil Qur'an ba? Sannan yan uwa, matsalolin ya kamata mu kalle su a ƙarshe saboda lokaci. Shine ƙarshen ayan da muke magana. Allah ya ce wa atiqullah wa atiqur rasula, ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzan Allah. Sai ce me? Wala fala tanazalu, kar ku dinga jayayya. Fatafshalu, in kuna yawan jayayya za ku rarrabu, za ku watse. Idan kuka watse, wa tazhaba rihukum, ƙarfin ku zai tafi. Dan Allah ya san za a iya samun matsala, ba lallai abin da na fahimta ka fahimta ba. Abin da ake buƙata aqidar mu ta zama ɗaya. Sai Allah ya ce wasbiru, ku yi haƙuri. Kenan in na ɓata ma kai haƙuri, in ka ɓata min me, in yi haƙuri, domin inna Allah ma'as sabiri, Allah maɗaukaki yana tare da masu haƙuri. Allah muke roƙo ya ba mu haƙuri, ya ba mu fahimtar addini, ya sa mu gane, kuma ya ba mu ladabi wa malamanmu, ya cire mana girman kai da raina waɗanda suke gaba da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.